والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin Suratul Anfal, muna kan aya ne ta wato 54 cikin wannan sura. Kafin mu ci gaba, akwai tambayoyi, kuma ina ga tambayoyin za su cinye lokacinmu gaba ɗaya, don haka babu tafsiri sai wannan magana akan tambayar. Kuma a yi mana alfarmar wannan lokacin mu yi bayani akan wannan tambaya ɗin, don tana da muhimmanci, musamman ga mutanen da suke ta tara kuɗi saboda 'ya'yansu bayan sun mutu. Akwai waɗansu suna nan suna ta shiririta, sun kasa taimakon addini, sun kasa taimakon kansu, tara kuɗi kawai suke yi, sai bayan sun mutu rigima ta barke. Wannan tambayar ita ce za mu amsa. Kafin mu amsa ɗin, akwai wata tambaya ita ma mai neman magana sosai. Na farko yana cewa, bayan ya yi fatan alheri, ya ce, "Malam, menene hukuncin shan wani magani da zai hana ka barci don samun damar raya dare a wannan kwanaki masu alfarma ko masu falala wannan wata ɗin?" To, ni dai abin da na sani a musulunci, mutum baya shan magani don kada ya bacci kuma ya bautar Allah. Ni ban san wannan ba. Abin da na sani a musulunci shine in ka tashi kiyamun laili, manzo Allah ya ce jikinka yana da haƙƙi, iyalanka suna da haƙƙi. Idan bacci ya kama ka, ka yi, sannan ka tashi ka ci gaba. Amma ka sha magani, to ba ma sani ba magani ne ko ƙwaya, don abin da zai hana ka bacci, duk magunguna ai galibinsu in ba su sa bacci ba, to kuma ba sa hana bacci. Duk magunguna yawanci waɗanda aka yi su kuma don su sa bacci, su kuma akwai hikimar da yasa aka yi su haka. Amma su karan kansu likitocin ba su suke ai bacci ba, to kuma kai ka sha magani don kar kai bacci, me kenan? So a musulunci, ka yi karatu, ka yi sallah, ka yi nafila, ka yi bacci. Manzo Allah abin da ya ce, wasu mutane suna zaune suna ta ibada ba sa bacci. Wani ya ce shi ba zai sake baccin dare ba. Manzo Allah ya ce, "Kaga ni da na zo da addini ina bacci kuma ina sallar dare." Wani kuma ya ce shi ba zai ci abinci ba da rana. Ya ce, "Kaga ina yin azumi na nafila kuma ina cin abinci da rana." Wani kuma ya ce to shi tunda haka ne auren ma ba zai ba. Ya ce, "Kaga ni da na zo da addinin ina da mata, saboda haka man ragiba an sunnati falaysa minni." Wanda dai ya matsa ma kansa har ya sunna ta ya wuce iyaka, to baya tare da ni. Da haka ni shawarar da nake baka, kada ka sha wani magani wai dan kar kai bacci. Ka yi nafilfili, idan bacci ya kama ka kwanta ka yi, lokacin da ka tashi ka yi. Amma wai za ka sha magani dan ba za ka yi bacci ba, to za ka cuci kanka ne da kanka, saboda haƙƙin jikinka sai ya kai ƙarar ka wajen Ubangiji, kuma zai nemi haƙƙinsa a gun Allah. Tambayar su ta biye ce, "Malam, dan Allah ka bani shawari. Wato na samu aiki, kuma a gaskiya aikin yana da, wato aikin akwai wato ya ce alhamdulillah yana da kyau, amma kash malam, bana iya taɓuka komai a kaina. Dalili aikin kuma bana iya komai wa 'yan uwana.
wato na kusa, yana nuna cewa baya samun, wato baya iya yi musu wani abu na amfani. Shi karan kansa in ya karɓi albashi bai san inda kuɗin suke lalacewa ba. Yana neman shawara. Dogon rubutu ya yi, saboda na fahimci magana kawai, ba sai na tsaya na yi ta karanta ta har iya. To daga ƙarshe ya nemi a bashi shawara. To ban sani ba ko kila ban tabbatar ba, ko watakila kana da sihirul fashal. Wannan ban iya tabbatarwa ba, domin mutumin da zai ce yana samun kuɗi amma bai san inda suke zuwa ba, to watakila mai yiwuwa kila yana da ire-iren waɗannan abubuwa. Shi kuma alamar sihirul fashal in akwai shi, wato shi ne ɗaya daga cikin alamarsa shi ne ya zama ba ka son zama cikin mutane. In kana da wannan, to ka fara tunani akwai wani matsala. Na biyu, ka fi son kaɗaici. Na uku, ranka zai rinka ɓaci haka kawai, ba abin da ya dame ka, ba abin da aka ma kuma. Duk inda kaga taron jama'a za ka ƙoƙarin yanke musu. Wani lokaci kana ƙin komai, ba ka son komai. Wani lokaci ma abubuwanka muhimmai za ka rinka watsi da su. Ire-iren waɗannan duka suna jawo irin waɗannan abubuwa. Yawan mantuwa, akwai abin da ake kira taballudil aqal, hankalinka ya zama baya iya riƙe tunani guda ɗaya. Sannan salbiyatu tafkir, a cikin tunaninka zai zama ba abin da yake tuno maka na alheri wanda zaka iya aiwatar makanka. Sannan wani lokaci idan akwai shi irin wannan, duk abin da ka je ka fuskanta zai amfane ka, sai bacci ya kama ka, ka rinka jin bacci. Hatta za ka ga irin wannan in an yi wa mutum ko jarrabawa yake a makaranta, daga an bashi question paper sai gyangyaɗi ya kama shi. Nau'in sihiri ne wanda ake kiransa sihirul fashal. Akwai tabi'ul waqt, za ka ɓata lokaci kana zaune kawai ba abin da kake iya yi na amfani, kawai dai ga ka a zaune gungururun kana zaune amma ba ka iya komai. Akwai kuma yawan kasaratu tasha'ul, haka kawai sai wannan tambaya ta zo maka, sai wannan abun ya shigo maka, sai wannan abun ya tuna, sai haka ne za ka yi ta yi a rayuwa. Wani lokacin kuma za ka rinka jin su da ciwon kai, duk kuma aikin da aka baka za ka ji baka sanyi. Waɗannan dalilai da na gaya maka wajen 14 ko 15, idan akwai sihirul fashal yana iya nuna wannan alama. To in kuma shi ne ya faru, to duk kuɗin da ka samu ba za su yi albarka ba. Za ma ka ajiye kuɗi kuma za ka dawo ka samu babu su. Idan ka samu irin wannan, sai kai ta faɗa da matarka, ce ana maka sata, ko ba satar da aiki. Maganinsa kuma shine in dai ka ji waɗannan alamomin da na ambata, to ka nemi irin su Dr. Wali, sai ka je wurin su can, su ne suke da irin wannan. Ni ba da sani akan wannan abu, dan kar ma ka fara yiwa gona. Ni ba da wata masaniya akan irin waɗannan alamomin da na san mai abin nan ilajul masil jinni na abin nan fi dawil kitabi wa sunna ya kawo irin waɗannan alamomin da cewa mai sihirul fashal yana jin irin waɗannan alamomin. Daga cikin ilaj ɗin da ya bayar na magani da ɗan adam zai sha shi ne ya fara dawwama akan azkar na safe da na yamma. Azkar ɗin nan da suka kai wajen 33 ko da biyu, kullum sai ka yi su da safe kuma kullum sai ka yi da yamma. Sannan ka ɗauki azkar na fita a gida, sannan ka ɗauki azkar na cin abinci, sannan ka ɗauki azkar na kwanciya, ka rinƙa yin azkar na shiga bayan gida. Kuma ka yawaita daga cikin azkar ɗin akwai Fatiha, akwai Ayatul Kursi, akwai Falaki, akwai Annas, akwai Ikhlas. Daga ciki akwai husnul ibada. Lalle ne in baka sallah jam'i da mutane to ka fara, in ba haka ba zai tasirin da ya wuce hankali a kanka. Sa'annan kuma ka kiyaye salloli akan lokutansu, ka dawwami yawan istighfari. Wannan shine abubuwan da wasu malamai suke kallo, idan ka lazumce su kullum to za ka iya rabuwa da sihirul fashal. Amma abin da nake gaya maka, ni ban tabbatar kana da sihirul fashal ba, Amma tun da ka faɗi complaint ɗin kuma su ne yana ɗaya daga cikin abin da yake jawa wannan. In an maka shi, komin girman albashinka, in ka karɓa ba za ka san yadda kuɗin suke ba, lalacewa ga su, kuma ba wanda za ka iya amfana da su. Kai ko ɗan kasuwa ne kai, a shagon kama za ka ga ka ajiye kuɗi, amma za ka zo ka samu babu, saboda yana da alaƙa da jinnu ne, kuma jinnu su suke kwashe waɗannan abubuwa. So ban sani ba, ban san waye ya tambayar ba, ban san mai abun ba, amma dai ga yadda abubuwan suke. Allahu ta'ala a'lam. Kuma ni ba da magani. Wanda ya ce, assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya. Malam, mu ne wato muna da mai gida, to sai Allah ya masa rasuwa. To malam, akwai wanda yake bin sa bashi. To malam ya gaya wa 'ya'yansa, sai suka ce ba za su biya ba. To malam, akwai wasu kuɗinsa a wajenmu ko a gunmu. Shin malam, ya halatta mu biya masa ba tare da 'ya'yansa sun sani ba? Wannan ya sa tambayar za ta ɗauke mu tsawon lokaci. Kuma abin da ya sa ma muka dan ina son wannan saƙon ya isa hatta 'yan social media, in za su yaɗa su su yaɗa shi, ya kamata duk mutane su sani irin abin da yake faruwa. Muna ganin abubuwa da yawa, wasu masu kuɗi suna mutuwa, ko a kira ka ka zo ka ce a zo a ce ka raba gado ko ka yi bayani. To nan ne za ka gane cewa masu kuɗi ba su yi kansu gata ba, sun mutu kuma ba su yi kansu gata ba. Wallahi malam, wani abin in mun gaya maka za ka sha mamaki. Kuma gidan musulmi ne, kuma da shi ake sallah, kuma da komai, amma da matansa da 'ya'yansa za su iya haɗa baki ba za su biya masa bashi ba bayan ya mutu. Wallahi malam, gidaje da yawa na san su a garin da wannan irin wannan abun yana faru. Wanda an kira mu, akwai wanda na ce ma dukiyar mutum ɗaya ya samu kusan miliyan 50 da wani abu, amma na ce to Allah, me za ku haɗa ku yi ma mahaifinku ko da masallaci ko wata 'yan makaranta ku gyara? Wallahi suka ce ba za su yi ba. Gara ku shiga hankalinku, ku san cewa wannan hauma haumar da kuke ta yi, in kuka yi wasa wahalar banza kuke sha. Kai baka ci ba, baka yi sadaka ba, baka yi komai ba. To yanzu dai ya kira 'ya'yansa ya gaya musu ana bin sa bashi, kuma shi wannan kaga da yake jin tausayinsa ba ɗansa ba ne, yaron shago ne, yaron shago ne, amma 'ya'yan sun ce ba za su biya ba, da su da uwarsu ba za su biya masa bashi. To sai ka fara tunani, tunda Allah ya yi ka ɗan mayun kuɗi, ba abin da kake sai dai ka tara kuɗi ka zauna, bari ka tara musu ka ci bashin mutane kuma ba za su biya maka ba, amma bari ka je a yi malamai. Shi yasa wallahi zan cinye lokaci akan tambayar saboda muhimmancin ta, mutane su san abin da suke ciki. Waɗannan 'ya'yan da yawanci kake kallon su, wallahi ba 'yan arziki ba ne, wallahi wasu su, wallahi da yawa 'ya'yan ba 'ya'yan arziki ba ne. Ka biya musu makaranta su yi karatu, duk abin da ka sani, amma wallahi ba sa tausayin ka ko na misƙalin zarratin, ba su tausayin ka wallahi. Mu abin da muke ji wani lokacin da abin da kotuna suke, wasu alƙalai idan ka same su za ka ji mamaki, labarbarun da ba mu zai baka mamaki ya baka tsoro. A ce maka ɗan musulmi ne yake wannan, zai baka tsoro. Kuma uban ya gama yawonsa kaf, ya kai shi makaranta kila har ƙasar waje har ina ne, duk bautar da ka sani uban ya yi, amma wallahi baya tausayinsa. Na ga wasu sun fara ɗaura fiska. Fa idza mata al-mayyitu, malamai suka ce wannan lajina ce ta ulama suke fatawa. Fa idza mata al-mayyitu, idan mamaci ya mutu, wa taraka malan, ya bar kuɗi, fal wajibu ala warasatihi an yabda'u bi tajhizihi. Abin da ya zama wajibi akan 'ya'ya magada su fara yi masa jana'iza, likafani, rami, Kabari, kuɗin mota, wane ne, duk idan ba su da kuɗin da za su yi, a cikin dukiyarsa za a masa don ta rufa masa asiri. Wa takfinihi min at-tarika, kuma ai masa likafani daga cikin abin da ya bari idan babu wanda zai masa. Summa ba'da zalika yalzamuhum ikhraj ad-duyun, sannan ya zama musu wajibi su fitar da bashi, su biya bashi. Kaga yanzu a nan malam ya ce ya zame musu wajibi su biya bashi, amma ba su yi ba. Summa ikhrajul wasaya, sannan su fitar da wasiya idan baban nasu yayi, min sulusu tarika, daga ɗaya bisa ukun wannan tarika. Kullu zalika qabla qismati tarika, duk wannan zai faru ne kafin a raba gado. والدليل على ذلك قوله تعالى, dalili akan wannan mala ya ce faɗin Allah da ya ce yusikumullahu fi auladikum lizakari mithlu hazzil unsayayn, har inda ya zo ila qawlihi ta'ala na cewa min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Wato za a yi wannan bayan wasiya ko kuma bashi. Mala ya ce wala mirasa illa ba'da ada'id dayn, ba ma cin gado, ba za a taɓa raba gado ba, ba za ka ci gado ba sai bayan an biya bashi. Dubi tafsirin Imam Qurtubi a juz'in sa na 5 a shafi na 61, ya faɗa a cikin tafsirin sa yana cewa wal wasiya, ya ce ita wasiya, fa idza mata al mutawaffa, idan wanda ya mutu, wato idan wanda aka karɓi ransa ya mutu, akhraja min tarikatihi, za a fitar da shi, za a fitar daga cikin dukiyar da ya bari, wato al-huququl muayyanat, wasu haƙoƙi da Allah ya ayyana ko shari'a ta ayyana. Summa yalzamu min takfinihi wa takbirihi, sannan ya lizimce su su yi masa likafani. Idan ramin kabari da za a binne shi gwamnati ta ce sai an saya, to dole sai su saya masa a cikin kuɗinsa idan ba za su yi masa kyauta ba. Sun maddiyuni ala maratibiha, sa'an nan ba su suka a bisa yadda tsarin su yake. Sun ma ya khruju min sulusul wasaya, sa'an nan a fitar daga 1/3 na wasiyar da yayi ko wasiyar da bata wuce 1/3 ba. Wa ma kana fi ma'ana hada, duk abin da ya zamanto akan wannan ma'ana, ala maratibiha aidan, a bisa yadda take. Wa yakunu al-baqi, mala ya ce to abin da ya rage mirasan bainal warasa, sai a raba shi gado tsakanin magada. Kaga duk sai an yi waɗancan fa, amma yanzu bashin an zo an fitar, sun ce ba za su biya ba, kuma 'ya'yansa ne. Intaha kalamuhu, wannan maganar ta shi wato Imam al-Qurtubi ta tsaya a nan. Akwai wani malam Kasani da yake cewa addainu muqaddamun alal irsi, gado bashi kai bashi, ya ce ana gabatar da shi ne akan gado. Ko alƙali da ya zo ya raba gado bai yi maganar bashi ba, to bai yi daidai ba. Sai an biya bashi kaf sannan ake raba gado. Idan akwai bashi akan mamaci, ba wanda ya isa ya ci gado, Allah bai yadda ba. In kuma aka maka haka, to ka keta nassin Qur'ani. Dan haka bashi shine abin gabatarwa. Ka ji kai mai kuɗi da kake ta cin bashi kana ta tarawa, amma yanzu ka mutu, ƴaƴan da ka haifa kare ne su sun ci arzikin, amma ba za su biya maka ba. Wannan wace irin al'umma ce? Waɗanne irin ƴaƴa ne ake haifa? Addainu muqaddam, bashi shi ne abin gabatarwa, alal irsi, akan gado, qalilan kana aw kathiran, bashin yana da yawa ko ɗan kaɗan ne, sai an biya shi sannan kafin a yi maganar abin nan. Saboda faɗin Allah da ya ce min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, bayan wasiya wacce aka yi ta ko bashi. Shi ma malam intaha kalamu. Wani ya zo a cikin min bada'il sana'a fi tartibi shara'i, wato a juz'insa na 12 a shafinsa na wato 101. Wa taqaddumu diyun alal wasaya, bashi shi karan kansa ana gabatar da shi ne akan wasiya, saboda wasiya ba bashi ba ne, kai kake son a yi ma wani. To idan kai wasiya amma ana bin ka bashi, sai an fara cire bashi, sannan a zo a cire wasiya, sannan a cire haƙƙin kai ka kabari da sauran abubuwa, sannan abin da ya rage magada su zo su ci. Qala Ibnu Kasir, Ibnu Kasir yake cewa ad-dainu muqaddam ala al-wasiyya.
Wato bashi shi ake gabatarwa akan wasiya. Wa ba'da kul wasiya, bayan sa sai wasiya in an cire bashi. Daga nan sai abin da zai biyo baya sai wasiya. Daga nan kuma summal miras, sannan sai cin gado. Mala ya ce wa hadha majma'un alaihi bainal ulama. Ba wani malami da ya saba ma wannan. Wannan duk malamai sun yi ittifaki. Duk wanda ya mutu, Alhaji mai naira, idan ka mutu abin da za a fara biya maka shine a maka likafani, a yi maka kabari, a yi maka duk abubuwan da za a yi. Sannan banda wannan, abin da za a fara yi wanda zai biyo baya bashi, sannan wasiya, sannan abin da ya rage magada. Yanzu da Allah ina ne mutane suke bin wannan tsari? Kawai kai wani ma wallahi malam an sa mu yi rabon gadon tun ba mu gama ba, tun ba mu gama aikin ba yake ta bugo mana wa wai yaushe za mu gama ne. Ba ruwansa da uban, wallahi ba ruwansa, balle ya zauna ya yi wa uban ma wato addu'a. Wa fi hadhihi hala, a cikin wannan hali, yalzamuhum ta'jilu qada'i ad-dayn, ya zaɓe ma 'ya'ya, ya lijimce su, wajibi ne su gaggauta biya masa bashi. Idza kana qad halla al-ajal, idan bashin ya kasance ya zo lokacinsa. Suka ce wala yajuzu lahum ta'khiruhu, baya halatta a jinkirta biyan bashi. Wa qad rawa Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Aba Hurairah Allah ya da shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, nafsul mu'min, ran mumini da ya mutu, mu'allaqatun bidainihi, tana rataye da bashinsa, har yanzu bata samu yanci ba a wajen Ubangiji. Ransa da ya mutu tana rataye da bashi hatta yuqda anhu, har sai an biya masa wannan bashi. Yanzu waɗannan ƴaƴan ya suke son ubansu yayi da wannan bawan? Ya suke son Allah yayi da wannan bawan? Shi kenan a ci gaba da riƙe shi kuma da kuɗin? Wannan wace irin al'umma ce haka? Waɗanne irin ƴaƴa ne ake da su ne a irin wannan zamani? Wani hadisi Imamul Albani ya inganta shi, haka nan ya zo a cikin Sahihul Jami, hadisi na 6779. Qala sanadi, sanadi da ya zo sharhin hadisin cewa ai ransa mahbusatun an dukhuli fil janna, an tsare ta ba za ta shiga aljanna ba sai an biya bashi. Haba jama'a, mahaifi da ya haife ka, mahaifin da ya haife ka ya sha wahala a kanka, yanzu shi kake yi ma wannan tanadin a tsare ransa kada ya shiga aljanna saboda kawai kai kana son kuɗi, kuma mahaifinka. Kai mala, akwai matsala ko babu? Wallahi akwai matsala. Qala Suyuti fi Tuhfatul Ahwas, Suyuti ya faɗa a cikin Tuhfatul Ahwas yake cewa ai mahbusatun an maqami al-karim, ran wanda ya mutu yana da bashi ba a biya masa ba, wannan rai an tsare ta daga matsayin da Allah ya tanada mata mai girma. Ko za ta shiga aljanna, to an tsare ran yanzu ba za ta shiga wannan gurin ba, shine makami mai girma. Qala al-Iraqi yake cewa ai amruha mawqufun, al'amarin wannan ran, wannan mutumin da ya mutu da kuɗi ga bashi ana binsa, amruha mawqufun, al'amarinsa a tsaye yake, la hukuma laha, ba za a yi hukunci gare shi ba, bi najatin, da cewa ya tsira daga barin wuta, ba za a masa wannan hukuncin ba, wala halak, kuma ba za a masa hukuncin ya halaka ba, hatta yunzara hal yuqda ma alaiha min ad-dayn, sai an duba an ga shin bashin da ake bin sa an biya masa. Intaha kalamu, shi ma maganganunsa sun kare. Wato idan ka duba kenan, mutumin da ya mutu da bashi yana makale, amma dan son zuciyar wannan al'ummar sai ka ji ana cewa wai a raba gado don a sauke masa nauyi, amma ba sa maganar a biya masa bashi. Waye ce in an raba gado, in ba a raba ba nauyi yana kansa? Ga nauyin da yake kansa, kun ƙi ku yi magana a kansa. Wala haka za ka ji mutane suna faɗa, a yi ƙoƙari a raba masa gado don a sauke masa nauyi. Wani nauyi ne a kansa in ma ba ku raba gadon ba?
Ba yi da wani nauyi. Wannan shi ne nauyin, kuma kun ƙi ku ce a yi magana a kansa. Haka ya ruwaito cikin Nailul Autar, ya ce qada'ud dainil mayyit, biyan bashin mamaci wanda ya mutu, dole a biya masa. Saboda me? Saboda wajibi ne a kansa. Qala San'ani, San'ani yake cewa, ya ce wa hadha alhadisu min dalailin ala annahu la yazalu almayyit wato mashghulan bidainihi. San'ani yake cewa a cikin wannan hadisi akwai dalili wanda yake nuna cewa mamaci ba zai gushe ba yana cikin damuwa da bashinsa ba da mautihi, bayan mutuwarsa, har sai an biya wannan bashin. Yanzu idan shekararsa 2 a kabari, to har yanzu bai rabu da damuwa ba, yana cikinta har yanzu. Idan shekara 1 ne, har sai an biya wannan bashin, sannan Allah zai kawar da wannan damuwar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama wannan irin matsalolin yasa yake cewa ba zai yi sallah akan wanda ya mutu da bashi. An zo kan wani za a yi sallah, har sai da Annabi ya tsaya akan gawar, sai ya tambayi yan uwan, sai ce hal alaihi dai, a kansa akwai bashi? Suka ce eh. Manzo Allah ya ce sallu ala akhikum, ku yi sallah akan dan uwanku, ni ba zan yi sallah ba. Wannan wani irin abu ne malam? Kai baka ganin akwai abun tsoro akan wannan? Wani daga cikin yan uwan nasa da yake suna da abun nan, wani ya ce ya Rasulallah, a yi masa sallah, alayyar dai, bashin yana kaina, zan biya. Ba ma ɗan shi ba ne. To yanzu ga ɗa ma ya ƙi biya. Allah ka tsare mu da irin waɗannan 'ya'yan. Wallahi Allah ka raba mu da su. Waɗannan 'ya'yan musifa ne, ba 'ya'yan arziki ba ne wallahi. Mutumin nan ya ce bai gushe ba, kullum manzon Allah ya gamu da shi sai ya tambaye shi, ka biya bashin nan? Dan ka samu mun yi sallah a kansa ka ce za ka biya, ka biya? A'a, ban biya ba. Kullum manzon Allah ya gamu da shi sai ya tambaya. Sai wata rana da ya gamu da shi ya tambaye shi, ce ka biya? Ya ce na biya. Sai manzon Allah ya ce al'ana, yanzu ne ya samu hutawa, amma tun da can bai huta ba. Babanka fa malam, babanka fa. Kai, ai wannan akwai tashin hankali malam. Wannan ya zo a cikin Subulus Salam na Imamu San'ani, juz'i na 1, shafi na 469. Ya ce amma idza kana dainu mu'ajjalan, idan bashi ya zamanto an sa masa lokaci, to za a iya jiran lokacin ya cika, tunda ba za a kama mamacin ba, lokacin bai mutu. Masu biya sun ga dama za su iya cewa to tunda kun sa sai 8 ga watan kaza, to za mu jira zuwa wannan lokacin sai a biya masa. An gane? Amma wannan ba wai yana nuna wai ku yi hakan din ba ne. A tunda ya mutu kan kawai gado za ku ci, a ɗebi abin da za a ɗiba a biya masa, shine abin da ya fi. An gane ko? Amma idan mamaci ya mutu ba shi da abin da zai biya, kuma su ma masu gado ba su da abin da za su biya, to wannan wata matsala ce ta daban. Nan kuma sai suka kawo ayar fa in kana zu usratin fa nadratun ila maisara. Idan ya kasance yana daga cikin waɗanda ba su da shi ne, to a saurara har zuwa ga wadata. An gane? Lokacin da in ya wadata, wato sai a biya, ko kuma lokacin da ya zamanto an samu. Ibn Abdul Barr yake cewa fi Tamhid, a cikin littafinsa yake cewa yuhbasu bihi sahibuhu anil janna, ya ce bashi yana sa a tsare mai shi daga barin aljanna, wato ba zai shiga aljanna ba har sai an biya wannan bashi. To ya jama'a, yanzu a ce ka gama rayuwarka kaf kana ta tara ma waɗannan mutane kuɗi, kai ba kai sadaka ba, Wataƙila zakka ma ka fitar ba ka fitar ba, wani wajibi da ya zama a kanka ba kai ba, saboda tsumulmular 'ya'yanka kada su shiga wahala. Ka san wasu mutane suna nan da wannan irin wannan tunani. Eh, shi ba uban shi ba haka ya masa ba, wallahi ba haka babansa ya masa ba. Galibi yanzu irin rayuwar da muke, yawanci 'ya'ya ne suka mori iyaye, ba iyaye ne suka mori 'ya'ya ba. Amma a rayuwar baya da ake yi, 'ya'ya ne suke, iyaye ne suke moran wato 'ya'ya. Amma yanzu 'ya'ya su suke moran iyayensu. Za ka ga yaro tun bai kai yayi magana ba, za a iya ɗaukar shi a kai shi makaranta, a yi ta hidima a kansa. Eh, kaga kenan yanzu baiwa ce ta haifi ubangidanta, kai bawa ne kuma ka haifi ubangijinka, yanzu kai kake masa bauta. Ka kai shi can makaranta, ka ɗauke shi tun yana ɗan yaro, nazari, firamare, sakandare, wane da jami'a, kai komai, ka kuma iya gama karatun, kuma duk wannan wahala da abincinsa da duk abin da ka sani, amma wallahi baya tausayin ka, ko da misƙala zartin bai tausayin ka. Wani ma haushin ka yake ji ka ki mutuwa, wallahi haushin ka yake ji, dan mai baka mutu ba, da za su samu ka mutu kawai su kenan. Ba dai ya samu ya karɓi kwalin digirin ba, ka gama wahalar banza. A hakan din kuma kai ta buga buga, in ka ji za a ɗauki aiki ka je can kana roƙo wai dan ɗanka ya samu aiki. Kuma idan ya samu aikin, babbar matsalar shine ranar da ya fara karɓar albashi ba zai taɓa zuwa da wannan kuɗin wajen ka ba. Kaga da ɗan kirki ne, da ya kamata da ya karɓi albashi kam ya kamata ya zo ya ajiye kuɗin, ya ce, "Baba, abin da kai ta kashewa na kuɗi da wahalhalu yanzu ya fara fitar da kai." Amma da uban zai ma tambaye shi ya ce, "Ya an fara biyan ku?" Zai ce har yanzu ba su fara ba, kuma ya karɓi albashi. Ka zama kuma kana kwance a asibiti, yana riƙe da waya ta 100,000, amma ba zai iya sayar da ita ya saya ma magani ba, sai dai zo bakin masallaci da katin babansa yana neman taimako. Ba haka ba ne? Ai ƴaƴan yanzu su ne iyayen. Yanzu Allah ya gaskiya ce alkiyama ba za ta tsaya ba sai bawa ya haifi mai ubangijinsa. Yanzu ga shi nan duk yawancin mu mun haifi ubangidajenmu, duk yawancin mu wallahi, saboda yadda ake yi ma 'ya'ya hidima. To mutum baya yi wa iyayensa ma wannan hidimar, iyayen da suka haife shi ma baya musu wannan hidimar. Kuma wallahi galibin su ba ƙaunar ka suke ba. Ba wanda dan yanzu a cikin 'ya'yanka kana ta sato kuɗi ko a abin nan ko a gwamnati ko kuma kuɗinka ba ta hanyar kirki ba ne, kawai yanzu ya ce maka, "Baba, ka daina wannan harkar, mu ba mu damu ba wallahi, ko mu ci ko kar mu ci, amma dai kar ka saka kanka cikin fitina dan lahirar ka ta yi kyau." Ba ɗan da zai zo gaya ma wannan, sai dai kawai ubansu ya samu, ubansu ya samu. Don haka har alfahari ake da mukamai waɗanda suke kusan na zalunci ne, ba mukaman Allah da annabi ba ne, amma ana alfahari da su. So akwai matsala. Akwai matsala ƙwarai da gaske. Imamu Shanqiti yana magana akan wata matsala. Wannan fatawa da muka karanta, fatawul lajna da'ima, a juzu'in su na 8 da shafi na 344, ga abin da Imamu Shanqiti yake faɗa, mai Adwa'ul Bayan, a cikin tafsirinsa. قال الشيخ مختار محمد مختار الشنقيطي حفظه الله، yanzu kuma yarhamuhullah, rahimahullah, ya ce wa min huna, daga waɗancan hadisai da muka tattaro da maganganu na malamai ya tattara su, ya ce daga nan ya samul warasa, ya ce masu gado suna zunubi, ya ce sun yi zunubi kuma suna aikata zunubi, bi ta'khiri sadadi duyun, saboda jinkirin biyan bashi. Wannan fa ba cewa aka tukunna ba za su biya ba, jinkirin ma da suka ya ce suna zunubi. Jinkiri ba wai suna da niyyar biya, amma sun tsaya sai suna dan wani walagigi da wasu abubuwa, ya ce sun yi zunubi.
Fa idza mata walidu, idan mahaifi ya mutu, awil qarib, ko ma'abocin kusacin ka ya mutu, wa qad taraka malan, kuma hakika ya bar dukiya, aw taraka baitan, ko ya bar gida, wa alaihi daynun, amma a kansa akwai bashi, fa yajibu, malai ce wajibi ne, wajibi ne alal warasa, akan magada, an yabi'ul bait, su sayar da gidan, su nemi inda za su je su zauna. Shari'a ta ce a sayar da gidan saboda ana bin sa bashi, a sayar da gidan lisadadi dainihi, saboda a biya masa bashi. A sayar da gidan, ku fita daga gidan a sayar. Dama dukiyar ta ku ce ba tashi ba ce, ya kamata ko bayan ya mutu ta rufa masa asiri. Amma a zo a zauna, a mu ba za mu biya ba, kuma ku raba 'yan motarsa da gidansa da duk abin da ka sani, shikenan ku zama, to kun toshe masa ƙofar shiga aljanna. Fa yajibu ala alwarasa an yabi'u bait, ya zama wajibi a kansu su sayar da gidan lisadadi dinihi, domin dainihi, domin su biya masa wannan bashin. Wa hum yasta'jirun aw yaqumuna bima yakunu khata'an lahum min al-isti'jar, ko kuma su ba da gidan haya, wani ya zauna yana biyan haya, su biya bashi da kuɗin haya. Sannan idan an gama wannan, to a zo a yi maganar kuma me, a zo a yi maganar gado. To amma yanzu ba ma wai abin nan ba, ga kuɗin, amma 'ya'yan suka ce ba za su biya ba. Ina jin kamar akwai wata shekara da na ji Malam Aminu Daurawa yana bayani akan haka ko, wadda a kotu aka raba, alkali ga 'ya'yan aka ce a biya masu, suka ce ba za a biya ba. Ina jin ɗan ƙanƙanin yaronsa ne ya ce, kamar dai in ban manta labarin ba, ya ce to shi a ɗaya ba a cikin nasa da ya gada a biya ma uban bashi. Manyan duk sun zama manyan banza. To kaga idan da ka tsare irin wannan wajen haihuwa, ai baka da wanda zai tausaya ma kenan. Yanzu shine a baya, shine na ƙarshe, amma shine ya ji tausayin uba. Kuma a kotu sai Allah ya kawo wani alhaji, shi kuma yana nan, ya ma ninka masa, ya ce ya biya bashin, kuma abin da ya ce din an biya shi, an bashi kyauta. Amma yanzu kai babanka, kai kai, wannan lamari ya yi nisa mana, wallahi ya yi nisa. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, haka Allah ya faɗa, ya ce daga cikin ƴaƴanku da matanku akwai maƙiyanku. Wallahi wasu matan ba dan Allah suke zaune da kai ba, kuma ba ƙaunarka suke ba, Allah Allah suke ka mutu. Duk wannan fara'ar da kake ga a nan, wasu ƴaƴan su ma wallahi ba san ka suke ba, Allah Allah suke ka mutu. Kuma idan ka mutu da bashi ba za su biya ba. Ko dai su ba da hayar gidan a samu abin da za a biya, au intiqali ila makanin akar, ko kuma su tashi kawai su koma wani guri su sayar da gidan. Amma an yabqa ad-dayn mu'allaqan bi zimmatihi, ya ce amma wai a bar bashi ya ci gaba da wanzuwa yana rataye da shi, bi zimmatihi, yana cikin alkawarinsa cewa bai biya ba, wa qad taraka mala, kuma mutumin nan ya bar kuɗi, ya bar kuɗi kuma ya bar cewa wasiya ma a biya. Malai ce fa hadha min zulmin amwat, wannan yana daga cikin zaluncin da ake wa mamata bayan sun mutu, a zalunce su kuma 'ya'yansu suke zaluntar su, 'ya'yansu suke zaluntar su. Wa idza kana bil walidayni fal amru ashad, ya ce idan wannan ya kasance ma Akan iyayenka aka yi, to fal amru ashaddu, al'amarin ya fi wancan ma tsanani zalunci. Ma'ana kenan, wala Allah ma'abota kusacin kare suka ƙi su biya maka bashi, suka raba, don akwai waɗanda suke mutuwa ba su da 'ya'ya, ba uwa, ba wani ne, sai yayu sai ƙanne. To su da suka zo suka ƙi biyan bashi, suka cinye gashi, suka cinye gado. Malai ce fa hada min zulmin amwat, yana daga cikin zaluntar iyaye da abin nan ake, wato mamata. Wa idza kana bil walidaini, amma idan ya kasance hakan akan iyayenka kai, fal amru ashad, al'amarin ya fi wancan tsanani. Wa qad warada fil khabar, ya zo a cikin labari, anin nabi sallallahu alaihi wa sallama, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yace anna nafsal mu'min mu'alliqatun bidainihi, ran mumini tana rataye ne da bashinsa. Malai ce ya kafa hujja da wannan hadisi, sai ce qala ba'dul ulama, sashin malamai sun faɗa, innal insana, ce lalle shi mutum, idza kana alaihi daynun, idan ya kasance a kansa akwai bashi, ya mutu ba a biya masa ba bashin, fa innahu yamna'u anin na'im, zai hana shi samun ni'imar aljanna, hatta yu'adda dainahu, har sai an biya wannan bashi ne. Walidhalika qala, saboda haka annabi ya ce nafsul mu'min marhunatun bidaini, ran mumini jingina ce, jingina ce ga bashinsa. Idan bashinsa ba a biya ba, to ransa tana nan rataye. Wannan muhimmancin wannan abun ya sa muka kawo, saboda matsalolin dama suna damun malamai da yawa, matsalolin kuma suna damun a kotuna wani lokaci. Mutum ya mutu ya bar miliyoyin nerori, wani sama da biliyan, wallahi sama da biliyan guda, amma wallahi 'ya'yan ba za su bari a biya bashin ba. To wannan ai kaga ba karamar matsala ba ce. Saboda haka sai kai ta kuka, kana cikin kabari an tsare ka, mala'iku sun hana ka sakat, mu ba dama ka dawo, wallahi ba za ka dawo ba, kuma ba dama ka yi magana daga can aji, ba dama ka rubuta ma alƙali leta, ba dama ka yi magana da duk wasu na kusa da kai waɗanda za su tausaya maka, ba dama ka yi magana da su, ka riga ka shiga, ba dawowa. Kuma 'ya'yanka sun ce ba za a biya ba. Wannan cin musifa ce malam. To shi yasa tun da wuri ka bi hanyoyin da ya kamata, in dai akwai bashi, ka daina ma barin bashi kawai ba a kanka. Shi ne annabi yake cewa matsalul gani zulmun, kana da wadata ka ƙi biyan bashi, ka san ana bin ka bashi, zaluntar kanka kake wallahi, kuma ka zalunci wanda ka ƙi biya masa bashi. Don haka mai kuɗi ka sake tunani. Wallahi akwai mutanen da ba su da tunanin komai, su ne su tara kuɗi wai kada 'ya'yansu su sha wahala. Yadda Allah ya rubuta arzikinka a cikin mahaifiyarka, bai shawarci ɗanka ba, bai shawarci mahaifiyarka ba, haka ya rubuta arzikin ɗanka. Idan Allah ya rubuta masa arziki zai yi, zai yi, wallahi in ba zai yi ba, duk kuɗin da ka bari ba zai yi. Mun san waɗanda suke sun shahara da kuɗi, kuma an raba gadon, yanzu 'ya'yan ba su da komai, wallahi ba su da komai, saboda ba Allah bai rubuta za su yi arzikin ba. Dama su ganin da suke uban ya mutu shine arzikin, dan shi Allah yake ba da kuɗin saboda arzikinsa ne. Ka damu ya mutu, to ya mutu, arzikin ya ƙare, kuma daga nan ba zai ci gaba ba, arzikin ya gama ƙarewa. Mutuwa kawai, in ka mutu shikenan, a raba musu. Amma duk in Allah bai rubuta musu arziki ba, dole su dawo matsiyata. Sai ka ga wani shi kuma maraya ne, ba a haife shi ba, ko an haife shi shekara ɗaya uban ya mutu, uwar ma ta gama yaye shi ta mutu, amma sai ya zo ya zama hamshakin mai kuɗi a bayan ƙasa, Ya rinka jin haushi, ga dukiya ya ce babansa baya nan, ga dukiya ya samu amma uwarsa ba ta nan, sai dai ta ihsani ma wasu. Saboda haka abin ba a wayo yake ba. Amma abin da ya zama wajibi, ina baka shawara mai kuɗi, ka yi ƙoƙari duk basussukan da ka sani kana da su, wallahi ka biya, kuma ka yawaita alheri da sadaka, kana gina ma kanka lahirarka. Waɗannan ka bar su, in Allah ya rubuta musu arziki za su yi. Haruna Rashid nake ji kowa daga cikin magabata, ba zan da iya tunawa ba, yana kan shugabanci, wasu suka zo suka same shi suka ce zamani yana tsawo, rayuwa tana karewa, Abdulaziz, ka cire wani abu daga baitul mali a bama ‘ya'yanka su zamanto sun kama wani abu. Ya ce ba zai ɗauki wani abun da ba haƙƙi bai ba su. Ya ce idan ‘ya'yansa salihai ne, Allah ya tawalla salihai. Idan su salihai ne, Allah zai jibinci al'amarinsu. In ba salihai ba ne, Allah ba zai jibinta ba. Saboda haka su je kawai su rayu, shi ta kansa ya sani, ba zai zalunci kansa ya ɗebi wani abun mutane ba su. Yanzu wani yana sata daga akawun ɗin gwamnati saboda 'ya'ya, yana ta tara ma kansa gajiya, ya zalunci kansa da kansa, ya ɗora ma kansa nauyi, ya rigingimo bashi kuma ya mutu an ƙi a biya. Ka je can ka ƙare, in ji 'ya'yan, ba ruwansu da kai wallahi. Ka je can, ba mala'iku duka za su maka ba, in ya ga za su da kai ma wallahi su je su maka, su ba ruwansu. To daga nan ka san ka haifi asara. Saboda haka jama'a, wannan tambayar tambaya ce wacce take da matsala. A ƙarshe da suke cewa yana da kuɗinsa za su biya musu, amma 'ya'yan ba su sani ba. Yanzu tambaya, idan sun biya shi kenan sun sauke amanar da aka ɗora musu? Ai ba su sauke ba. Sau da dama idan wani yana bin ka bashi da kuɗinsa a wurinka, idan ya mutu ka bawa magada. Kawai abin da za ka yi, ka ba su, ka ja musu kunne, ka ce to ku sauke amanar mahaifinku, shikenan, kai ka sauke nauyinka. Amma wanda kadai zai iya yi musu haka sai hukuma, hukuma ta shari'ar Allah. Irin wannan kuɗin ita za ta iya sawa a biya, domin ita hukuncinta ba na ɗan adam ne guda ɗaya ba. Amma kai yanzu watakila idan ka je kai wannan, wani abu ya zo ya bayyana, yanzu sun kai ka ƙara ba za ka fita ba, za a ce haƙƙinsu ne, kamar musu da kayansu. Amma kawai abin da za ka yi shine ka yi nasiha a gurin cewa wannan dukiyar dama ta babanku ne, amma ina jiya muku tsoro, ku ji tsoron Allah ku biya wa babanku, don mu san ana bin sa bashi. In sun ƙi, shikenan, ka sauke nauyi. Wa ma ala rasuli illa al balagh. Ba wani abin da ke kanka illa ka isar da sako, kuma ka isar, shikenan, ba wani abu. Amma cewa wai kawai su sun zauna ba za su biya ba, wannan wata matsala ce babba wanda suka jawo mahaifinsu. Allah kuma ya sauke. Muna ga kamar lokacinmu ya karatu ko? To kaga minti 5 ku bai isa mu shiga abin da muka tsaya a kansa ba. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ko? Wannan sai gobe insha Allah. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Wannan sai gobe insha Allah ma dora. Yanzu kan za mu ajiye anan, sai kuma haɗuwa ta gaba insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.